Sai wata rana, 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 sai wata rana. Sai wata rana, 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 sai wata rana. Sai wata rana.
Safina, wato duk lokacin da nake tare da ki sai in ji aminci zagaye da ni.
Kai yadda kake ji ma har baki na iya faɗa. Ni ba a sanar da ni kalmomin da zan iya amfani da su ban sanar da kai a duk lokacin da ya zama gani gaka.
Allah ko Safina? Eto gaskiya ni kaina ina jinjina da kike ji da ni. Shi yasa da tabbatar da cewa zuciyata ta nutsu da ke kamar yadda zuciyarki ta nutsu da ni.
Haka ne, kuma wannan ya isa ya zama sakamakon soyayya shekara guda.
Shekara guda? A lokaci ne muka yi shekara guda tare da ke. Amma ai ina jin soyayyar mu yadda take kusan kamar da ta wuce ma shekaru da yawa ne. Kuma ni fa a gani na ko a shekara ɗayan nan irin ginin da soyayya ta yi a jikinmu ba ta yi a wani guri ba ma a tsawon shekara 3.
Haka ne. Wannan na daga cikin al'amarin Ubangiji. Fatan mu dai ya tabbata.
To ni yanzu zan juya ganga jikina dan ba zan iya shiga ciki da shi ba. Amma zuciyata za ta kasance tare da ke saboda ba ta da wani abinci da ya wuce kullum ya kasance tana ganin ki.
Na kuwa yi mata tanadin dukkanin tarairaya don ina so kullum ta riƙa kasancewa a wurina.
Allah ko? To ai dama ni na daɗe sanin cewa babu abin da na fi ƙarfin shi. Na gode. Ki gaida mutanen gida. Wato kin gane? Ina ganin lokaci yayi da ya kamata a ce mun kawo ƙarshen wannan zaman.
Ban gane mu kawo ƙarshen zaman da muke yi ba.
Kin san kika tsaya kika lura yanzu zaki ga rayuwa muke yi ta samartaka ni da ke. Ko ba haka ba? Akwai wasu abubuwa na rayuwa wanda ba su halatta a gare mu ba sai bayan aure. Saboda haka ina ganin ya kamata a zo a yi magana aure ko?
To ai ni ma na daɗe cike da buƙatar haka. Sai dai ban yi magana ba ne saboda ka san al'ada ta Hausa. Ta nuna kai ne ya kamata ka fara magana.
Ni kuma wai da dama na baki. In gama kafuwa a zuciyarki, kafuwar da ba mai tumɓuke ni. Sannan kin ga sai a zo a fara magana, magabata su zo a yi magana da in aka fara ta babu zancen komawa baya.
Ai ka daɗe da kafuwa a zuciyata, Abdulmalik. Kuma zuciyata ta daɗe da amincewa da kai. Sai dai na yi mamakin baka gane hakan ba ne sai yanzu.
Ko da ke ban makara ba ai ko? Shale banki maza. Yanzu mu gama daga nan kin gane ko? Zan zo in kai ki gida ki gaida mahaifiyata.
To shikenan.
Eh Hajiya, Allah.
Sannunku da zuwa.
Na wuni.
Lafiya lau. Ƙawa ka samu ne?
Eh, mun daɗe mun yi wajen shekara guda kenan muna tare. To sai na ga ya dace in kawo miki ita ki ganta.
Na gode.
Ita ce matar da zan aura in Allah ya yarda.
Aure?
Hajiya ko bata bane?
A ta yi ba laifi.
Dama na kawo ta daidai ku gaisa. Yanzu zan mai da ita gida.
Eh to, za ka kai ta wajen mota ne ko? To in ka kai ta ka dawo ina son ganin ka.
To.
Ba mota za ka kai ta ba ko? To sai ka shigo.
Ni kana ga inda mom ɗinka ta karɓe ni yayi?
Haba yayi mana. Inda matsala ai da ta faɗa miki ta ce ba laifi ba.
Kawai jikina ya sanyi ne.
Kin ga kai ki damu kanki. Ki je mota ki jira ni bari in kammala da ita sai in taho ta.
Zauna mana.
Eh Hajiya, Allah.
Abdulmalik. Ka ce wannan yarinya ita ce wadda za ka aura? To ƙawata, ni da ƙawata na riga na yi mata alkawari. Ita ma ta yi min alkawari za mu haɗa ku aure. Da yarinyar wajenta da kai.
Hajiya. Wannan ai mun daɗe muna soyayya da ita wajen shekara ɗaya fa kenan na ce miki. Muna soyayya da ita.
Zancen soyayya kake? Ai ni da mahaifinka ba mai wannan soyayyar ba. Ban ma san shi ba ne. Sai ran da ma aka ɗaura mana auren ma na riga na je gidan shi. Amma yanzu kai kanka ka san cewa in ba na gaya maka ba za ka ce duk wata soyayyar duniya mun yi ta da mahaifinka. Ai zancen biyayya ake.
Amma Hajiya wadda kike magana akai ba ta da gurbi a zuciyata.
A sama mata wuri mana. Ita wannan ba wurin ta samu ba. Wurin da wannan ta shiga Sai ka cire. Ka sa wurin wadda nake so.
Hajiya, ko dai wasa kike ne da maganar nan?
A'a. Ina wasa da kai ne, Abdulmalik? Ai wannan magana haka take. In ma ka riga ka yi mata alkawari, je ka gaya mata. Ni na riga na yi maka mata wadda za ka aura. Kuma iyakan magana ta kenan.
Alaikum salam.
Ga wasiƙa an ce in baki.
Na san za ki zama cikin jiran ji daga gare ni, to yanzu ma gani na ya dace in sanar da ke abin da na yanke a raina. Labarin da na baki akan soyayyar da na yi a baya, na ƙirƙiro shi ne don na samo hankalinki. Na lura tafiyata da ke ba za ta yiwu ba, don kin ƙi sakin jiki da ni. Na yi iya ƙoƙarina ki gane, amma kin kasa. Baƙin ciki na ɗaya, bayan na kasa samun abin da nake so a wurinki, kuma kin zama silar rabuwata da Alhaji Abdullahi da ya riƙe ni tamkar ɗan da ya haifa. A nan zan yi miki sallama, sai wata rana.
Sai wata rana.
Sai wata rana masoyi zan barka, sai wata rana ina ma ban kwana.
Sai wata rana ban san ban kwana, sai wata rana ina yin ban kwana.
Ni da kai a yau ni ban kwana, sai wata rana rabuwa ba mutuwa ba. Ɗan uwa rabin raina ban so miyo rabuwa.
Ni da ke a yau ni ban kwana, sai wata rana rabuwa ba mutuwa ba. Yan uwa rabin raina ban so miyo rabuwa.
Ashe sabo yana da daɗi, Amma in za a yi rabo da zafi, Gashi za mu yi rabo da juna.
Ban kwana. Wata rana. Ban kwana.
Amma na sani ni ban da laifi.
Sai wata rana.
Ka tausaya in na yi ma laifi.
Ban kwana.
Ka ce ka yafe in kama gabana.
Ni da ke a yau ni ban kwana, sai wata rana rabuwa ba mutuwa ba. Yan uwa rabin raina ban so miyo rabuwa. Ke zuciya za ta yi kunci, kin ɗauri ki zo ki sassauci.
Ban kwana. Wata rana.
Wata rana inda rai zai ɓaci, haka shi so yake in zai lalace.